Ya kai ɗan uwa da kake mamakin ya aka yi malamai suke damuwa idan suka ji ana sukan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana ƙoƙarin rushe hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga misali zan baka wanda zai fito maka da lamarin fili. Wannan ginin da kake gani a gabanka, za mu buga misali a matsayin shine musulunci. Ma'ana musulunci ya ginu tun daga foundation har aka samu damar yin hawa da ya kai 10 sha wani abu. Ma'ana ya samu ƙwaƙƙwaran foundation kenan. Kamar ka ɗauki kowane hawa kamar matsayin ƙarni na ainihin musulunci. Yanzu muna cikin ƙarni na 15, mu ne a can ƙololuwar sama, sahabbai kuma su ne a wannan foundation ɗin. Dukkan wani musulmi da ya biyo bayansu to ya ginu ne akan abin da suka ginu a kai. Idan ana so a rusa waɗannan gine-gine, abin da ake yi shine a samu nakiyoyi, ma'ana ababen fashewa, a dasa su a ƙasan waɗannan gini kamar yadda za ka gani a bidiyon da zai biyo baya. Da zarar ƙasan ya rushe, to dukkan waɗannan sauran hawa da kake gani su ma rushewa za su yi, ba su ga ta zama ba. Ma'ana da zarar an rushe mana sahabbai, to dukkan mu ma rushewa za mu yi. Ka ɗauka mu ne a nan sama, waɗanda suke can ƙasa kuma su ne sahabbai, sannan hawa na me yake bin sa tabi'ai, da wanda yake bin sa ta atba'u tabi'ina har zuwa ka zo kanmu. Bari ka ga yanda ake rushe dogayen gine-gine, ka kula da ƙasansa yanda yake. Yanzu duba wannan yanda ake, duba ka gani ta ƙasa yake rushewa, ka ga da ƙasan ya rushe shikenan saman ma ya biyo shi. Haka nan wannan duba ka gani, shi ma ƙasan aka na dasa nakiyoyi suka rushe, shikenan sai saman ya biyo baya. Haka dukkan sauran bidiyoyi da za su biyo baya. Yanzu duba wannan ka gani, ƙasan ne aka rushe, ma'ana kamar an rushe foundation nashi, don haka sauran su ma sun rushe ba su ga ta zama ba. Don haka duk wanda zai rusa maka sahabbai, duba wannan ka gani, duba wannan ka gani, ka ga yanda daga rushe sama, daga rushe ƙasa, dukkan sauran hawan su ma sun rushe. To don haka duk wanda zai rushe maka sahabbai, to kawai yana so ya rushe musulunci ne baki ɗaya. Don haka mai son mai ko mai ganin cewa in ya rushe sahabbai shi zai saura a cikin musulunci, a'a, abin ba haka yake ba. Don haka da ka rushe sahabbai, to gwamma ka bar musuluncin ma baki ɗaya, ka huta ka hutar. Domin sahabban nan su suka kawo mana alƙur'ani. Idan mun soki adalar su, to mun soki alƙur'ani. Da zarar mun soki alƙur'ani, babu musuluncin gaba ɗaya. Su suka gaya mana yadda annabi yake sallah: sallah azhar raka'a huɗu ce, sallar la'asar raka'a huɗu ce, sallar magariba raka'a uku ce, sallar isha raka'a huɗu, sallar asuba raka'a biyu. Suka gaya mana dukkan yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo wannan saƙo daga Allah. Daga zarar an rushe su, to an rushe ginin musulunci baki ɗaya, kamar yadda kake ganin ana rushe waɗannan gine-gine da rushe tushensu. Don haka duk mai ƙoƙarin rushe sahabbai, to fa yana rushe musulunci ne. Ya haƙura ya bar musuluncin, ya koma duk addinin da ya ji ya masa daɗi, ya fi masa sauƙi. Matuƙar ka kana so ka zauna a cikin musulunci, to ka ƙyale sahabbai, domin su ne foundation na wannan addinin, ko ka ƙi ko ka so.